علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Wani ya rubuto yana tambaya a gaya masa hadisan Fatima radiyallahu ta'ala anha. To, na san kowa ya san asalin wannan tambaya, kuma da me ake nufi da wannan tambayar. Abinda ake nufi da wannan tambayar shine ana so a ce ahlus sunna a tsawon tarihi tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa kan mashahuran malaman da suka yi rubuce-rubuce dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Imamu Malik, Imamu Ahmad, irin su Al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran malamai na hadisai. Ana so a tuhume su ne da cewa makiya ahlu baiti Rasulillahi ne, cewa ba sa son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa sai suka ƙi rubuta hadisan Fatima da Sayyidina Ali da Hassan da Husaini da sauran ahlul baiti a cikin littafansu. Suka share waɗannan hadisan, suka yi buris suka basu, a yayin da kuma suka rubuta hadisan irin su Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi bai musulunta ba ma sai a shekara ta 7 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama, tare da cewa ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama shekara 3 ne kacal, amma duk da haka ya zama na hadisansa sun fi na Fatima, sun fi na Ali, sun fi na sauran ahlul baiti. To suke cewa wannan duk alama ce da take nuna cewa an kullawa waɗannan ahlul baiti na manzo sallallahu alaihi wa sallama kullalliya da ƙiyayya tun da jimawa, tun zamanin sahabbai har aka zo zamanin tabi'ai har zamanin limamai na shari'a. To wannan shine manufa da ta sa har ake jeho irin wannan tambayar. To amma har kullum mutanen da suke da karatu, suke da hankali, irin waɗannan tambayoyi ba sa ruɗarsu. Domin wanda duk yake karanta tarihi, yake da ilimi, ya san abubuwa ana yin su ne da ilimi, to wannan tambayar ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. Zai san inda aka nufa kuma ansa ta ba mai wahala ba ce. Fatima radiyallahu ta'ala anha, yar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, tana ɗaya daga cikin dangin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ahlus sunna gaba ɗaya suke girmamawa. Wannan abu ne da babu mai ja akan wannan, dan ni dai ban taɓa ga wani musulmi ba musulmi ya ce baya son Fatima, ni ban taɓa ganin shi ba. A ce ga wani musulmi ne ya ce shi baya son Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban sani ba ko a cikin kunan wani ya taɓa gani, ni dai ban taɓa gani ba. So babu wani wanda yake musulmi ne ya yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah, amma ya ji cewa shi baya son Fatima ko baya son Ali, yana ƙyansa, ko baya son sauran jikokin manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya ji cewa baya son su, yana ƙyansu. Wannan a yanzu dai ni ban gan shi ba. Saboda haka wannan soyayya wani ɓangare ne na aƙida a gurin ahlus sunna. Ba ma za ka zama ahlus sunna ba sai ka so su. In ma baka so su ba, to wannan ka fita ma daga cikin sahun ahlus sunna, ba za a taɓa lissafa ka cikin su ba, dole ka so su. Kuma soyayyar su ta musamman ce akan sauran sahabbai, ana da wani matsayi na musamman saboda karaba da suke da ita daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Batun hadisai kuwa, ce Fatima radiyallahu ta'ala anha bata ruwaito hadisai ko ba a samu hadisanta da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sunna, wannan ba wani abu da yake nuna ba, yana nuna kiyayya bane, saboda ba a samu din ba. Za a yi mata ƙarya ne? Ko ana so a rubuta ƙarya ne ba a samu din ba a rubuta an samu?
A Fatima radiyallahu ta'ala anha, kun sani cewa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wata 6 ta yi rak a duniya, wata 6 ta yi. Manzo sallallahu alaihi wasallama da ya koma ga Allah, bayan sa wata 6 ta yi ita ma ta rasu. Wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa ya ɗauko buƙatarsa ta ya fahimci wani abu, gurin Annabi ake zuwa. A gurin a lokacin ba wanda yake zuwa ya kwankwasa gidan Sayyidina Abubakar ya ce ga wata fatawa, ko ya kwankwasa gidan Sayyidina Umar, ballantana je gidan mata aure yana kwankwasa ya ce ta fito ta ba su fatawa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya tashi neman fatawa gurin Annabi ake zuwa sallallahu alaihi wasallam. Hatta mata in suka tashi fatawa ba gurin mata suke zuwa ba, gurin Annabi suke zuwa sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk wanda yake karanta sira, yake karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan. Hatta waɗanda suke nesa, waɗanda ba ma a cikin garin Madina suke da zama ba, in buƙatar fahimtar wani abu na addini ya taso, tasowa suke yi da garinsu su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullahi kaza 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 kaza. Kamar yadda Uqbah ibn al-Harith yayi lokacin da ya auri wata mata, an yi biki an tare, wata tsohuwa ta shigo gidan ta ce ai ta shayar da su, kaga muharramai ne kenan. Saboda haka ya tashi ya ɗauki abin hawansa, bai zame ko ina ba sai Madina. Duk wannan doguwar tafiyar bai ji ta ba. Ya zo Madina ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi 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 gashi, ya bashi kissar abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya zaka yi tunda ta riga ta faɗa, sai ka haƙura. To wannan misali ne daga cikin misalai masu yawa da suke nuna yadda sahabbai suke tashi daga guri mai nisa su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam don jin fatawa a wajensa. Bayan ya koma ga Allah, to akan bibi sahabbansa. Fatima radiyallahu ta'ala anha bata daɗe ba, kuma na biyu kuma matar aure ce, tana gidanta. Na uku kuma a cikin waɗannan watanni guda uku duk tana cikin jimami na rashin mahaifinta. Saboda haka na farko ba jimawa ta yi ba, na biyu matar aure ce a gidanta take, a waje a masallaci a ko'ina ga sahabbai nan ko'ina baja-baja a lokacin. Dan lokacin ma ba a bar da yawa daga ba a ma fara fita an bar Madina ba, suna cikin Madina. Saboda haka duk wanda yake da tambaya, yake da wata matsala, gurin sahabbai zai je maza, ba zai je yana kwankwasa gidan Fatima ba yana cewa ki fito zan yi tambaya. Shi ma Sayyidina Ali ba zai ƙyale ba, shi a tambaye shi mana, dan me sai an tambaye matarsa? Saboda haka kowa ya zo zai je gurin sahabbai ne idan bai sani ba. In ƙaramin sahabi ne ya je tambayi babban sahabi, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Anas ibn Malik, irin su shi kansa Hassan da Husaini din, su je su tambayi manyan sahabbai su gaya musu, eh lokacin Annabi ga abin da yake gaya mana, ga abin da ya ce mana. Haka ba buƙata a je a shiga gidan, a je matar aure tana cikin wannan yanayi ma na jimami na rashin mahaifinta, mutane su riƙa tururuwa gidanta su ce sun zo fatawa. Ba na jin akwai wanda yake da tunani da zai yi haka. Saboda haka akwai sahabbai da yawa, ba buƙatar ma a je gurinta. Da ta yi tsawon rai yana yiwa a buƙaci wani abu da yawa da ta sani, kamar yadda Nana Aisha ta yi tsawon rai bayanta. Nana Aisha ta rasu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 58. Wannan wata shida, wannan shekara 58. In ka ebe shekara 10 na hijira da Annabi ya zauna a Madina, saura shekara 48. Ma'ana bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ta ƙara shekaru 48 a duniya. So kaga ta yi tsawon rai da za a yi ta zuwa ana samun munasaba daban-daban da za ta faɗi wasu abubuwa da ta ji. Don haka dan an jiyo abu da yawa daga wajenta an zo an rubuta, waccan kuma ba ta samu wannan lokacin ba, sai ya zama laifi? Sai ya zama laifi? Ba zai zama laifi ba. Kaga wanda zai zo ce ai kiyayya ce, bai san abin da yake ba, bai san abin da yake ba. Nana Aisha ta daɗe haka na Abu Huraira misali. Abu Huraira shi ma a daidai wannan lokacin ya rasu, bayan wafatin Aisha da 'yan watanni. Shi yawa sai da tuna Aisha sallah bayan wafatin, shi ma da ɗan watanni shi ma ya rasu. Kaga shi ma ya waɗannan shekaru wajen 48 ko da tara. Ana cewa ƙarshen shekara ta 58, farkon ta 59 ya rasu. Kaga shi ma ya samu tazarar lokaci da har za a buƙace shi. Da yawa daga cikin sahabbai duk sun bar duniya, Da haka ana buƙatar a ga wani sahabi a je a lulluɓe shi, ana son a je abin da ya ji a je a ɗorar a sauran garuruwa. Ai da haka ruwaya take yaɗuwa. Ba shi mutum ne yake zuwa yana tallata ta a kasuwa ba, ɗalibansa da suke zuwa gurinsa suna sauraro su suke yaɗa. In ba a zo an ji a wajensa ba, ba yana nuna baya da shi ba. Yanzu a garin nan akwai masu ilimi suna nan shakundum a ilimi, amma ba wani ba lalle an san su ba. Ba yana nuna kuma ba su da ilimin ba, ko kuma a'a tsana ce, a'a ba su fito ba sadda za a san su. To kaga wannan yana daga cikin asbab da yasa sahabi zai yawan hadisi ko zai kankaranta hadisi. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu a gurin ahlus sunna shine sahabi na farko a daraja da falala, shine na farko. Amma Abu Huraira ya fi shi yawan hadisai. Wannan yana nuna ahlus sunna ba sa san Abubakar kenan, ko suna fifita Abubakar akan Abu Huraira akan Abubakar? Abu Huraira ya fi Abubakar yawan hadisai, ya fi Umar yawan hadisai, ya fi Sayyidina Usman yawan hadisai. Shin wannan yana nuna a gurin ahlus sunna Abu Huraira ya fi falala? Kaga ba haka ba ne. Ko a wannan yana nuna ahlus sunna sun tsana Abubakar? A in dai har an ce rashin ruwaito hadisan da yawa shi yake nuna tsana, to sai a ce ahlus sunna sun tsana Abubakar, sun tsana Umar, sun tsana Usman, saboda sun yawaita hadisai daga Abu Huraira amma sun yi tsebo kaɗan daga Abubakar. Abubakar shekara 2 yayi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga shagulgula na sha'anin mulki, ga kuma fitintunu da suka kawo kai a daidai lokacin mulkinsa. Yana hawa kan karagar mulki aka fara samun wasu ƙauyawa daga gefe suka fara cewa su sun yi ridda, wasu suka fara fitowa suna cewa su annaba ne. To dole ya fuskanci wannan fitintunu ya magance su. Wanda zai fuskanci irin wannan fitintunu a matsayinsa na khalifa baya da lokacin da zai zo ya zauna a masallaci a kewaye shi ana karatu. Sannan ga sahabban da za su taimaka masa da yawa waɗanda za su je su yi ta ba da karatu. Akwai matasa wanda sun yi karatu, akwai su Abu Sa'id al-Khudri, akwai irin su Jabir ibn Abdullah, akwai shi kansa Abu Huraira din yana da halka a cikin masallaci, akwai su Abdullahi dan Abbas, duk suna nan. Saboda haka sun ɗauke masa wannan ɓangaren, shi kuma a matsayinsa na khalifa sai tunkari waɗancan fitintunu. So haka a zo a ce Abubakar zo ka zauna ka zama kai ne mai karantarwa bayan ga harkar mulki a gabansa, ba zai yiwu ba. To wannan shi yasa hadisansa sai zama ba su da yawa. Mu ahlus sunna tunda abin da hankali muke sai muka fahimci haka. Ba mu fito mun tuhumi wani ba da cewa baya son sayyidina Abubakar, tunda muna auna abu ne da hankali da ilimi, sai muka fahimci dalili. A sannan idan har wannan logic din shi zaka, wannan mantikin shi zaka hukunta mutane da shi, ka ce wanda aka ruwaito hadisansa, wanda ya ruwaito hadisai kaɗan baya son mutum, wanda ya ruwaito hadisansa da yawa kuma yana son shi. To in muka zo muka dubi su kansu ahlul baiti, mu ɗauki littattafan ahlus sunna mu duba mu ga yawan hadisan da suke cikin littattafan ahlus sunna na ahlul baiti da kuma tazarar da aka samu tsakanin ahlul baiti din da waɗanda ba ahlul baiti din ba. Kamar misali Sayyidina Ali. Sayyidina Ali a cikin Sahih Bukhari akwai hadisansa guda 98 bil mukarrar wanda suka maimaitu. In ka cire wanda suka maimaitu akwai 34 a cikin Sahih Bukhari kadai. A cikin Sahih Muslim akwai 38. In ka hada abin da yake cikin sahihai ne Bukhari da Muslim 34 38 zai baka 72. Kaga a cikin mafiya ingancin littafai gurin ahlus sunna su ne Bukhari da Muslim, akwai hadisan Ali zalla, hadisansa ne ingantattu 72. Amma in ka ɗauko littafin Alkafi shine wanda ya fi kowanne inganci, shine wanda ya fi kowanne inganci a cikin littattafan Shi'a. Hadisan Sayyidina Ali 66 ne. Kaga sahihai ne suna da 72, Alkafi yana da 66. Wanne ne a gaba? Sahihai ne suna a gaba. Kaga da sai a ce kaga wannan ya tabbatar da cewa in dai har wannan ita ce soyayya to mun fi su san shi. Kuma cikin 66 nan da yawa ba su inganta ba. In ka ware ingantattun ba su kai haka ba.
Wanda waɗancan kuma da suke cikin sahihaini duk ingantattu ne. Sannan in ka duba a cikin littattafan sunna, hadisan Ali sun fi na Abubakar yawa, hadisan Ali sun fi na Umar yawa, hadisan Ali sun fi na Usman yawa. Za a ce kenan ahlus sunna ba sa son waɗannan ne uku, ko sun fifita Ali akan waɗannan uku? Wanda an san me muke faɗa a falala, a martaba, muna cewa Abubakar, Umar, Usman, Ali. To amma ta wajen ruwaya sai dai ya fi su yawan hadisai, saboda mu wannan ba shine ma'aunin ba, mun san dalili. Duk sun bar duniya sun bar shi, shi yana nan har sai da bayan shekara ta 40 bayan hijira sannan ya koma ga Allah. In ka ga dama ma kana iya kace hadisan a waɗannan mutanen uku, khalifofin nan guda uku gaba ɗaya in ka tara su a littafan sunna ba su kai yawan hadisan sayyidina Ali ba, in ka haɗa su su dukan. To akwai adalci ka zo ka ce saboda hadisan Fadima ba su da yawa alama ce ta ƙiyayya? Ba adalci a ciki. Sannan in muka zo Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, akwai hadisi ɗaya na Fatima wanda Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce ta ji hadisin daga wajenta. Aisha da ake zagi ita ce ta ruwaito hadisin daga wajen Fatima radiyallahu anha, wanda kuma hadisin ya ƙunshi falalar Fatima din. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam take tambayar ta cewa mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rada miki wata magana kin yi kuka, ya sake rada miki wata magana sai kika fashe da dariya. To yaya haka a lokaci ɗaya kuka da dariya? To shine ta gaya mata cewa ya gaya mun cewa ajalinsa ya zo, wannan yasa na fashe da kuka. Sannan ya sake raɗa mun cewa ni ce zan riga kowa riskarsa cikin iyalinsa, wannan ya sa ni farin ciki na sa ni dariya. To kaga wannan da ta faɗa Aisha ta ji kuma da munasaba ta ji, ba gashi an rawaito ba, kuma ba ya ƙunshi fallalarta ba. To amma ka ɗauko littafin Alkafi wanda shi ne fi kowanne inganci a cikin littattafan Shi'a na Kulaini, ka kabba hadisin Fadima ko ɗaya. To sai a gaya wa Alkafi shi Alkulaini abinda ake gaya wa Ahlus Sunna. Sai a gaya masa a ce shi ma makiyin Fadima ne, saboda haka su ɗau littafin su je su ƙona, ba ruwanmu, ba abin da ya shalle mu. In za su ƙona littafin su ƙona shi, ba ruwanmu. Tunda shi dai ya kawo hadisi ko ɗaya na Fadima, mu mun ka ɗaya an ce ya yi kaɗan, to shi bai kawo ko ɗaya ba. Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Al-Husayn a cikin Sahih Bukhari akwai hadisinsa guda biyu da yake ruwayarsa daga babansa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Sahih Bukhari akwai biyu, a cikin Sahih Muslim akwai biyu, kaga akwai huɗu. A cikin Al-Kafi hadisi ɗaya ne. Waye a gaba? In dai wannan shine mizanin soyayyar, waye a gaba? To haka zaka samu littafan sunna suna cike da hadisan, saboda abu ne da in an samu a rubuta, ba a samu ba za a yi ƙarya ba. Ahlus sunna ba a san su da yin ƙarya ba. Da ba su samu na sayyidina Abubakar ba sai kaɗan, iya kaɗan ɗin suka rubuta. Ba dalilin da yasa za su yi zuƙi ta mindi, ba dalili. Saboda wani ba zai zo ce dole sai kun kawo, babu za mu kawo. To haka nan in ka ɗauki Muhammadul Baqir a cikin Sahih Muslim yana da hadisai 19. Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn da ake cewa Muhammadul Baqir yana da hadisi 19 a cikin Sahih Muslim. Sayyidina Abubakar yana da hadisi 9. Inda wannan shine ma'aunin soyayyar, ya kamata ya zama na Sayyidina Abubakar yana gaba. Amma hadisan Muhammadul Baqir ba sahabi bane, ba tabi'i bane, atba'ut tabi'in ne. Amma da aka samu hadisansa 19, Imam Muslim ya samu hadisansa 19 ya rubuta. Na Abubakar kuma 9 ya samu, sai rubuta 9. A cikin Sunanin Nasa'i yana da hadisai 56, amma hadisan Abubakar 22 ne cikin Sunanin Nasa'i.
In wannan ne mizani, sai ya gabatar da hadisan Abubakar su fi yawa. Ja'faru Sadiq, dan shi Muhammad al-Baqir, Ja'far ibn Muhammad, Ja'faru Sadiq, a cikin kutubus sitta yana da hadisai 143, 143 a cikin kutubus sitta. To haka zaka, inda zaka ɗauki wannan logic ɗin a ce da shi zaka hukunta su, to sai ko dai ka ce su ba sa san Ahlul Bait ɗin, ashe su ma ƙarya suke yi, su ne ma maƙiyan, ba Ahlus sunna ba. Ko ka ce a Ahlus sunna ba suna fifita Ahlul Bait akan Abubakar da Umar da Uthman, tunda sun gabatar da yawan hadisai na waɗannan, yayin da kuma na waɗancan manya sai zama na kaɗan. Saboda haka maganar cewa hadisan Fadima ba yawa, wannan yana nuna cewa Ahlus sunna ba sa son Fadima. Wannan magana ce wacce in aka ɗauke ta a mizanin ilimi ba komai bace. Zahabi a cikin tarjamar Fatima a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad akwai hadisansa 18. Akwai hadisanta a cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. Musnad na Baqi ibn Makhlad shine abin da yafi Musnad ɗin da yafi kowanne girma daga cikin masani da aka rubuta na hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama. To ya ce akwai hadisai 18 na Fatima radiyallahu ta'ala anha.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.